Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin wuƙa. Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 184, ga abin da yake faɗa a harfin sinni. Yake cewa ita wuƙa a cikin mafarki tana yin nuni a bisa wata mace ce kadima mai aikin gida, ko kuma ita kanta matar gidan, saboda ita wuƙa ana iya yanka su kuɓewa, su nama, su menene. To sai ake ganin yanayin aikinta aiki ne na kadimar gida ko matar gida. To sai ake fassara wuƙar da ainihin kadima ko matar gida ɗin. Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Taɗiru ga abin da yake ci gaba da yi mana bayani: abin da ya shafi wuƙa na rashin kaifi ko ɓallewa yana iya shafar ma'aikaciyar gidan na ha'inci da za ta riƙa yi ko wani abu makamancin wannan. Idan kuma ya kasance babu kadima a gidan, mutanen masu talauci ne, ba su iya ɗaukar nauyin kansu har su ɗauki wani wanda yake musu aiki. To wannan yana nuna cewa lallai haƙiƙa matar gidan za ta ha'inci ƙila mutanen gidan ta yanayin ƙin yi masu girki da wuri ko ƙin yi masu abinci da wuri ko kuma wani abu makamancin irin wannan wanda wulaƙanci ne da cin mutuncin mutanen gidan da ƙasƙanta su. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna gode muku da bibiyan mu da kuke yi ta YouTube channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV. A fassarorin da muke, duk wanda ya ga misali akwai abin da bai gamsu ba, zai iya bibiyan mu a wannan tasha da na ambata, ko kuma ya neme mu a nambar wayar da kuke gani. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.